In ana karatu, wani lokaci feedback yana da amfani, ka riƙa jin tasirin abin da ake karantawa. Farkon fara karatun, ɗaya daga cikin dattawa da muke tare da su a nan suke zama yanzu haka iya tare a masallacin, ya ce bayan an yi darasi kaɗan, bai wuce uku ba a ciki, direbansa ya same shi yana kuka. Ya ce masa, duk darasin da malam yake akan kyautata wa mahaifa, ni sai na kaman da ni ake, saboda ni abun ya shafe ni. Ina roƙon alfarmar don Allah a banni na tafi in je in duba mahaifiyata. Wannan bawan Allah muna tare a nan, ya ce masa Allah ya kiyaye hanya, ya ba shi dama ya tafi ya duba mahaifiya. Ya ce gabanin karatun, bil hakika ya san yana sake wajen kula da haƙoƙin iyayensa, amma karatun sai yana jin duk matsalolinsa ake faɗa. To wannan fa shine amfanin wa'azi da karantarwa. Sai ka ɗauka wani ma satan ansa aka ba wa malami yake magana a kanka, kuma wallahi bai san kana yi ba. In yayi kwatance sai ga abun daidai kai ne, kuma fa shi bai sani ba. To abin da baka sani ba, shi karantar da addini, yadda kake jin wata ran karatun ya gurje ka, to wata ran shi ma mai karantarwa iya gurzansa, saboda shi Qur'ani da sunna hantsi ne leƙa gidan kowa. Babu mutumin da a duk duniya ba sa gyara masa zama. Hatta sahabbai radiyallahu anhum suna jin ina ya dace su gyara. To shine fa amfanin wa'azi. Duk inda ka zo wa'azi ka zauna ko karantarwa, baka ji ina ya dace ka ɗan ƙara gyarawa ba, to an samu matsala. Dan amfanin karantarwa shine in mun zo mun taru, a gaya mana yaya za mu yi alaƙar mu da Allah ta ƙara yin kyau. Na biyu, ya kira ni daga jihar Gombe, ma'aikaci ne na gwamnati. Ya ce mini Allah ya saka da alkhairi akan karatun, yana godiya. Ya ce iya so ya ban labarin dalilin karantarwa da ake. Na farko, ya sa wa mamarsa albashi duk wata. Mahaifinsa ya rasu bayan da iya ma mahaifiyar ya sa mata albashi. Na biyu, shekaranta 77, amma ya saya mata motar miliyan 4. Ya ce duk inda za ta je a kaita, za ta je barkatu ne, za ta je gidan ta'aziyya ne, za ta tafi gidan aure ne, za ta tafi gidan gaisuwar marar lafiya ne, asibiti ne, wannan motar nata ne, naira miliyan 4. Duk inda take buƙata wannan dattijuwa a zaga da ita, sai a zaga da ita. Ya ce mu wannan kaɗan ne daga cikin tasirin karatun da yake bi. Ya ce shi ta online ma yake bi, ba a zahiri ba, amma duk abin da yake amfana zai zo ya zauna a wurin sai ya ji. In meeting ake, ya ce zai fita sai an gama karatu ya koma. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai, ba zan ɓata lokaci a kai ba. In akwai wani wanda karatu ya yi tasiri ta wani ɓangare na daban da zai ba mu labari mu yi ƙoƙarin kyautatawa ko mu tasirantu, babu laifi a rubuto a turo.